Sidi Gusau. Alaramma, ka zo ka karanta aya ko ɗaya ko biyu kafin zuwan Sheikh. Aina huwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه الدنيا، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, manyan malamai da muka haɗu domin yin nasiha wa junanmu munasaba ta aure na 'ya'yan babban malaminmu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, wanda zai gabata gobe, muna addu'a Allah ya sa albarka. Kuma minti 5 mai gabatarwa ya bani, insha Allah ba zan wuce ba. Ni abin da nake so yi tsokaci a kai, mu dawo hayyacinmu, 'yan uwa musulmi, musamman arewacin Najeriya. Babu abin da yake da muhimmanci irin tsaro. Tsaro na rayuka, tsaro na dukiya, tsaro ta ɓangaren addini. Mun wayi gari mun samu kanmu a wata ƙasa wadda gatanci da ya kamata addini na musulunci ya samu ko addinai ga baki ɗai, akwai sakaci a ɓangaren jagoranci na shugabanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a domin nuna muhimmancin tsaro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ya Ubangiji, ka amintar da tsorona." Wannan karantarwa ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da take nuna cewa tsaro yana da muhimmanci. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi magana akan tsaro ɓangaren addini, tsaro na ƙasa. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da menene tsaro a cikin abubuwa guda uku. Hadisin yana cikin Sunan na Imamu Tirmidhi, hadisi mai lamba 2346. Ma'aiki mai tsira da aminci ya ce, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, faka annama hizat lahu dunya." Ma'ana, duk wanda ya wayi gari ya samu abubuwa uku daga cikinku, To wallahi kamar an shugabantar da shi duniya ne yana mulkinta. Kuma abubuwan mu a wurinmu, ko da Allah ya haɗa maka su, ba shi kake hange ba, ƙyali-ƙyali na rayuwa da matsayi ta kowace irin hanya da kuma tara abin duniya ta hanyar haɗama, ta hanyar son tara abin da baka iya cinyewa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya wayi gari daga cikin ku aminan fi sirbihi, yana da aminci da tsaro a inda yake rayuwa, a garinsu, a anguwarsu, a ƙauyensu, a yankinsu, a jiharsu, a ƙaramar hukumarsu, a ƙasarsu. Ɗaya, mu'afan fi jasadihi, an ba shi lafiya ta jiki, ma'ana sai dai zazzaɓi da sauransu. Wa inda hukutu yaumi, kullum yana da abincin da zai ci yau, ko da ya tashi bai da komai, in ya fita nema Allah yana ba shi abin da zai kawo wa iyalinsa na halal a ci a sha, ko da babu na gobe. Ma'aiki mai tsira da aminci ya ce to wannan ga tsaro, za ka iya tashi ko yaushe ka yi tafiya, ka kwanta inda duk kake so ka kwanta, ka tashi ka kora dabbobinka, ka shiga duk inda kake so ka yi kiwo, ka je gona sadda kake so, ka taso sadda kake so, ka je ka ci kasuwa a inda kake so, ka dawo cikin natsuwa da aminci da tsaro da kwanciyar hankali. Sannan kullum kana samun abin da za ka ci. To wani irin shugabanci kake a kai? Kamar a ce kana shugabancin duniya ne. Amma mafi yawanmu ka haɗa waɗannan abubuwa, amma kuma ba ka ganin cewa duk abin da Allah yake wa ɗan adam ya yi maka. Kalla bal tuhibbuna al-mala hubban jamma.
كلا بل تحبون المال حبا جما. بل تحبون المال وتحبون المال حبا جما.
Wa tuhibbuna. A ran hatara, wallahi akwai kakanninka ba ma iyayenka ba. Mu iyakan mu fassara gwargwadon fahimta. Wa tuhibbuna al-mala, Allah ce kuma kuna son dukiya hubban jamman, so irin na tarawa abin da ba ku iya cinyewa. Wanda ya samu yana da naira biliyan 1, kullum ya kashe 30,000, sai ya shekara 84 da ‘yan kai ba su ƙare ba, ko kafin su ƙare. Annabi Ibrahim alaihi salam da me ya tabbatar da aminci a lokacinsa a ƙasar Makka da kewaye? Ta hanyar addu'a da roƙon Allah ta ɓarayin waɗannan abubuwa. Wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada amin.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Allah ya ce ka ambata ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayin da Annabi Ibrahima ya yi addu'a ya ce rabbi ja'al hadha albalada amina, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce, ka ba da tsaro da aminci. Ashe tsaro shine primary assignment na duk wani shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli ginin ɗakin Ka'aba, ce wallahi gara ɗakin Ka'aba a rosa shi, ya roshe, ya zama babu shi, yana kan sasanninsa, bisa ga a kashe ran mumini ƙwara ɗaya tak. Mu duba yadda ake zubar da jini. Rabbi ja'al hadha albalada amina. Kaga tsaro na ƙasa. Tsaro na biyu sai ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam, ka kare ni da zuri'ata, don ‘ya'ya da jikoki duka sun shiga, kada mu bauta wa gumaka. Ƙasan nan zan rufe yanzu, ku kalli social media. Na ga wani wanda ya zo yana cewa in dai asiri gaskiya ne, shi ya fito zai kai ƙarshen su Bello Turji, ya je wannan wuri ya turbuɗe abin da yake. Ko ni kaɗai na gani?
An gani da yawa.
To ina jin an yi sati 3 da wannan ko? To Allah yana son mu, don wallahi a lokacin da yake wannan ƙarya yake da wani abu mai kama da halaka waɗannan 'yan ta'adda ya faru, to wasu za su zama mushrikai ne. Ku duba yadda yanzu ake tallar sihiri da tsibbu a cikin midiya. Wace irin ƙasa ce muke rayuwa a ciki? Ku kalli irin gwagwarmaya da hukumar Hizba take yi ta kowace jiha. 'Yan TikTok, matan aure yadda suke baɗala, matasa. Yau wannan kawai ka ce kada a yi DJ a wajen biki, wallahi akwai waɗanda sai sun kirawo 'yan sara suka sama da mutum 30 sun aje su cewa duk ɗan Hizban da ya zo, kuma musulmi ne waɗannan fa, 'ya'yan musulmi, duk wanda ya zo a yi kaza, a yi kaza. To wace irin ƙasa muke rayuwa? Don haka inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Umar, Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha. ‘Yan uwa, mai wa'azinmu na gaba, sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, mahaddacin Alƙur'ani mai girma.